Ratso ta nasaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai tsarki ba, maganan a binciki baban Annabi Ibrahim ne ko ba babansa ba da bai zama yana da matukan muhimmanci ba. Amma saboda malaman musulunci, duk abin da ya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama to abu ne mai matukan girma a addini. Mun faɗa yanda abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗi magana mara kyau akan abin hawan, ko ya ce abid anni ko laqad azani natnu himarika, wai warin jaki ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama naka ya dame ni. Kaga jaki fa ake magana, amma da aka jingina shi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama zagin sa da wari babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk abin da ya ta'allaka ya jingina da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin girmamawa ne. Shi yasa malamai suke cewa da mutum zai ambaci wani abu wanda ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zagi abin saboda jinginan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya ridda saboda wannan. Allah ya kare mu. Amma in ba dan haka ba, ai mun faɗa a baya a karatu, wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani baya shafan wani. Ko mun sani duka, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah mai iko ne ya fitar da nagartacce daga mutumin da ba na Allah ba, ba nagartacce ba, ya fitar da wanda ba nagartacce ba daga nagartacce. Ga ƴaƴan Annabi Nuh nan, ɗan Annabi Nuh Kan'an, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali da shi. Ga iyalan Annabi Nuhu da Annabi Lut nan, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali da su. To amma tun da an jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malamai suka yi ta tahqiqi cewa shin Azaran nan baba ne, mahaifi na Annabi Ibrahim, ko ba mahaifinsa ba? Malamai sun yi maganganu, an kutsa cikin littafan tarihi, an yi bincike. To amma da yake Qur'ani yana da wata maziya wanda yake ba abin da yake da wannan maziyan kuma sai Alƙur'ani, wato yana da wani abu da yake ɓanta da shi, shine duk abin da ke cikin Alƙur'ani, in kana neman ma'anansa ka koma cikin Alƙur'ani, in Allah ya haska maka za ka sami ma'anansa daga cikin Alƙur'anin kuma. Kaga nan Allah subhanahu wataala sai ya ce mana, wa in qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce wa babansa Azara. Mujarradin faɗin wannan ka san ba mahaifi ba ne in Allah ya haska maka. Ko ina yawan faɗa, idan ka zo gida ka sami yaro a ƙofar gida, kana son ya kira maka mahaifinsa, ce masa za ka yi, "Je ka kira babanka." Amma idan baffansa kake so ya kira, kana son ya kira ƙanin babansa, to sai ka ce, "Je ka kira babanka wane, babanka wane." Da ka ji babanka wane, to ba mahaifi ba ne. Ko je ka kira babanka wane, to ba wanda ya haife shi ba ne. To kuma abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa nan kenan. Amma malamai suka ce wannan ma bayyananne ne, amma abin da ya fi shi bayyana shine sai ka koma cikin Alƙur'ani, ka je Suratul Tauba: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Da ya bayyana masa cewa ba wannan wanda yake wa addu'a maƙiyin Allah ne, sai ya barranta, bai ƙara masa addu'a ba. Wannan yana matashi, ko ba haka ba? Yana matashi ko ya barranta, bai ƙara masa addu'a ba. To sai ka koma Suratu Ibrahim, sai ka ji Annabi Ibrahim Yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya. Bayan ya tsufa ya gama komai, wato shekaru sun riske shi, sai muka je na rabbana gfirli anan, ba wali abi ba, ba wali abi ba, dan abuhu ne ya daina wa addu'a ko abuhu ne, babansa ne, baffa kenan, shi ne alkawari ba zai ƙara masa addu'a ba. Allah ya kwaɓe shi, falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Amma mahaifinsa sai gashi bayan ya gama kowane aiki sai muka je na rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sai muka gane cewa ashe waliduhu wanda yake yi wa addu'a ne na gafaran Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kaddamar da dukkan ayyukan alkhairi. Saboda haka Azaru ba waliduhu bane. Wannan kamar yadda nace yana cikin wato mazayan Alqur'ani. Shi yasa wasu malamai suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu allama al-qur'ana, allama al-qur'ana ba wai yana nufin ya ilmantar da alqur'ani bane, a'a, yana nufin ya alamtar da alamoma ne cikin Alƙur'ani suna nan. In Allah ya buɗe wa mutum sai ya riski waɗannan alamomin. In kana neman amsan wani abu sai ka same shi a wani waje cikin Alƙur'ani. Mun taɓa faɗa a Suratul Kahfi ai ko, yanda Allah subhanahu wata'ala ya jero kalmomin Suratul Kahfi daidai wa labithu fi kahfihim, daidai nan shine adadin shekarun da suka yi, ko daidai mimin kafihim ɗin. To haka irin wannan yana nan cikin Alƙur'ani ba iyaka, ba ya da iyaka. Mun faɗa akan al'an'am a bara yanda kalman al'an'am ta maimaitu so 32 a cikin Alƙur'ani, sau 32. Na 32, na 32 shine na ƙarshe, shine na ƙarshe, shine aya ta 32 a Suratu Abasa. Na 32 na ƙarshen shine aya ta 32 a Suratu Abasa, mata'an lakum wali an'amikum. Ba za ka ƙara samun an'am ba nan bayan aya 32 na 32. To wannan takrirat ɗin a cikin Alƙur'ani su kaɗai sun isa su sa mutum ya imani da Allah, ya imani da Alƙur'ani. Ko wani malami yana cewa in ka kalli Suratul Kautsar akwai ban mamaki cikin ta, inna a'tainakal kautsar, akwai ban mamaki. Ayoyinta guda uku zan bar kowa ya je ya duba da kansa. Ayoyinta guda uku, kowace aya in ka ƙirga haruffanta ka cire mukarrar, ka cire mukarrar abin da aka maimaita, to za ka samu harafi 10 daidai ne kowace aya. To ba wannan ba, kalmomin cikinta, kalmomin cikinta in ka cire haruffa, dan harfa harfi ma'ana ne, in ka cire haruffa kuma ka cire mukarrar, an san abin da ake nufi da mukarrar ko? In an faɗi kalma inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika, to ba za ka maimaita kaɗin ba tunda an faɗe shi. Inna shani aka, ba za ka maimaita wannan kaɗin ba, an faɗe shi. To in ka cire haruffa, hurufu ma'ana, kuma ka cire mukarrar abin da aka maimaita, kalmomin cikinta su ma kalma 10 ne daidai. Haka maƙaƙe ɗinta, maƙaƙe ɗinta su ma 10 ne daidai. Inna a a'tainaka alkautsara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al'abtar. To haka kalmomin ma ba lokacin da za mu tsaya kirgawa, amma haka ne. In ka ce inna, ka cire harfu inna ɗin, na ɗin ka ɗauko shi ko? A ka cire na ɗin tunda ka same shi a inna, ka ɗauki a da ka sami uku. Alkautsara, fasalli fa harafi ne, salli biyar, li harafi ne, rabbika shida, ka same shi. Wa harafi ne, in har bakwai ko? Inna shani, shani'a, inna ka cire shi harafi ne, shani'a takwas ko? Ka harafi ne, huwa Al-abtar. Don ka sami kuma haruffan ma kowace aya. To haka dai Qur'ani yake duk gaba ɗayansa, kuma in banda Alƙur'anin ba abin da yake da irin wannan. To saboda haka kana neman mahaifin Annabi Ibrahim, za ka same shi a cikin Alƙur'anin. Alƙur'ani ya ba mu amsa, amma sai wanda Allah ya buɗe basiransa cikin Alƙur'ani sai ya samu amsar da Alƙur'ani ya bayar akan wane ne mahaifin Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Saboda haka malamai suka ce sunan mahaifin Annabi Ibrahim kamar yadda zo a Taura, Tara, Tara. Ko da yake malamai suka ce ma Alƙur'ani baya muhimmanta sunayen wani, sunan wani kaza, sunan wani kaza. Ibar da darussa su ne abin da Ƙur'ani yake muhimmanta. Shi yasa Ƙur'ani bai gaya mana wane ne sunan mahaifin Annabi Ibrahim. Atattakhidhu asnaman aliha? Shin zaka riƙi gumaka? Gumaka zaka riƙa ababen bauta? Gumaka zaka riƙe ka riƙa bauta? In aka ce sanamu, shine abin da mutum ya sassaƙa da kansa, ya sassaƙa da kansa kuma ya bauta masa. Kaga wannan bata ai ta kai bata, ko bata ta kai bata. Mutum ya sassaƙa abu da hannunsa kuma ya bauta wa abin da ya sassaƙa da hannunsa ɗin. To amma da yake suna shigar da wani ihami, asali dai abin da suka sassaƙa wannan suna sassaƙawa a misalin wasu magabata ne. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ko suna wasu masu girma ne bayan Allah nagartattu da suka gabata, suka yi rayuwa mai kyau mai ban sha'awa. To sai wasu su zo daga bayansu, tun suna girmama su, suna girmama su, har sai su kai suna bauta masu, har sai su fara yin timsal ɗinsu, gumakansu, suna bauta masu. To kuma dama in za su bauta ɗin nan, ba za su bauta masu haka nan ba. Mun yi wannan bayanin da yawa a baya. Sai sun sami wasu dabaru, wasu hiyal da za su sanya a ga girman wannan abin da suke bauta ma ɗin, ta hanyar tsafi, ta hanyar bokanci, ta hanyar duk wata hanya dai da za su bi. To a zamanin Annabi Ibrahim, a zamanin Annabi Ibrahim, abin da ake bauta ma, sinfin abin da ake bauta ma kala uku ne, kala uku ne. Ka san banda sanam akwai wasan kuma. Wasan shine mutum kawai ya je ya sami wani dutse, ko ya sami wani tsumburbura, ko ya sami wani itace da ɗaɗɗe, ko wani abu ba shi ya sassaƙa ba, kawai ya fara bautan shi. Wannan ana kiran shi wasan, wasan. Amma wanda mutum ya sassaƙa sunan shi sanam, sanam, gunki. To bauta da ba da Allah ba a zamanin Annabi Ibrahim kala uku ne. In ka lura wannan ayan ana faɗinta, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, kawai sai aka ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Haka aka ci gaba. Me yasa? Saboda maganan bautan gunki an gama da shi a wasu wurare a cikin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim ya riga ya ƙure su, ko ga can kuwa Suratul Anbiya, faja'alahum judadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi raji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fatu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكصوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. An gama da su a wannan ko akan bautan gunki, ya riga ya ƙure su. Saboda haka ba buƙatar tattauna wannan matsalar a nan. Na biyu wanda ake bautawa shine mutum ya bauta wa mutum irinsa.
Mutum ya bauta wa mutum irinsa. To shi ma an gama da shi a Suratul Baqara, shi yasa ba ambace shi a nan ba. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulka in qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar fa buhita. Sai aka ƙure wanda ya kafirce, shi sarkin kenan. Kaga an gama da wannan nau'in. Na ukun abin da ake bauta ma su ne taurari. Taurari, to su ne za a kawo bayaninsu da fa'i a cikin wannan, a wannan wajen, a cikin wannan sura. Ba inda aka kawo bayanin inda Annabi Ibrahim ya ƙure masu bautan taurari, shi ma sai a nan wajen a cikin Alkur'ani. To shi yasa ana faɗin wannan sai aka dakata. Wa qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lallai ni ina ganin ka, kai da jama'anka kuna cikin bata mabayyani. Wa kadhalika.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Kaman haka ne muke nuna wa Annabi Ibrahim zuzzurfan mulkin Allah na sammai da ƙasai, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Nan wajen karatu ne mai zurfi, duk Alƙur'ani karatu ne mai zurfi. Kamar yadda muka sani, yanzu ni idan na ga wayar nan na san ayyukanta, sani na da ita baya daidai da sanin mutumin da ya karanta ilimin sana'anta waya, ya san tafasil ɗin da ke cikinta da bayanai ɗaiɗaikun bayanan da abubuwan da ta ƙunsa da yanda ake sana'anta ta. In ya kalli waya, abin da yake gani daban da abin da nake gani, ko ba haka ba? To ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nema daga bawa cikin ganin dukkan abin da Allah ya halitta shine wannan abin ya ja bawa zuwa ga Allah, wannan abin ya sada bawa da Allah. Shine zaka ji wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. To in aka ce malakut, ana nufin zurfan abin da ke cikin mulkin Allah subhanahu wataala, wanda wasu ke cewa zunzurutun mulkin Allah. Idan mutane biyu suka zo ana kaman irin ana ma'arid, ana kaman masu zane suna exhibition, kowa ya sa lauharsa, ya sa zanensa da ya yi. Sai mutane biyu suka zo, ɗaya ya san kowane mai zane shi, ya san masu zanen, ya san su, ya saba da zanensu, daga gani ma ya san wannan zanen wane ne, wannan zanen wane ne. Ɗaya kuma baƙo ne, yau ya fara zuwa, ko shi dai hawi ne kawai, sha'awan kyan zane yake, ya zo yana kallo. Idan suna kallo, wanda ya san masu zane, idan yana kallon zanen, ba zanen yake gani ba, wanda ya zanen yake gani. Haka ne? Wanda ya zanen yake gani, saboda da ya kalla zai ce, "Ah, ga wani," saboda na san tafasil ɗin, na san risharsa, na san yanayin yadda yake fentin. Ko kana kallon ainihin wanda ya abin. Shine abin da muka karanta a bara, mutum ya riƙa kallon asani a fi san'atihi, ka riƙa kallon wanda ya ƙera abu cikin abin da ya ƙera. To abin da Allah yake nema da bawa kenan, Da haka ana son ka tsallake kallon zahirin abubuwa zuwa kallon wanda ya yi abubuwan. To wannan kuma in ka same shi, ka zama mai yaƙini. Ka sami yaƙini kenan. Wali yakuna minal muqinina, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Saboda idan ka zurfafa, Allah ya buɗe basiranka, ka riski abubuwan da ke cikin sirrin halittan Allah subhanahu wata'ala na haƙa'iq ɗinsu, to ka sami yaƙini. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a haka ne ko muke ko mun san dai malakutar samawati wal ard, zahirin mulku samawati wal ard ma ya gagari ilimin mai ilimi, komin iliminsa. Ko in aka ce maka ilimin taurari, adadinsu ma kaɗai ya gagari masana, ba sanin tafasil ɗinsu ba. To ba wai sanin adadinsu da sunayensu ba, a'a, zunzurutun abin da ke cikin sirrinsu, kiyashi da duniyansa, tsakuwa da duniyanta, duwatsu da duniyansa, tsirrai da duniyansu, kowanne a nuna mu bawa haƙiƙanin mulkin Allah a cikinsa. To shine malakut na sammai gaba ɗaya da na ƙasai gaba ɗaya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa wannan, to ya buɗe basiransa a cikin riskan ma'anonin Allah subhanahu wata'ala cikin halittansa. To annan in muka lura, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce waliyakuna, ba liyakuna. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Wato dan yi wata ishara, wallahu a'lam, da cewa ba sharaɗin yaƙini ba ne sai an buɗe ma mutum ya san dukkan malakutus samawati wal ardi. Allah subhanahu wataala mai iko ne ya sanya bawa ya zama cikin masu yaƙini ko da bai buɗe mashi sanin malakutus samawati wal ardi ba. To amma kuma Allah ya sai ya haɗa wa Annabi Ibrahim duka biyu, a ya bashi ilimin malakutu samawati wal ardi, sannan kuma ya sa shi cikin masu yaƙini. Falamma janna alaihi layl.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Lokacin da dare ya rufe masa, wata yi masa sutura, dare ya shiga kenan, sai ya ga tauraro, ya ga wani tauraro, sai ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na. Falamma afala, lokacin da ya bishe ya ɓace, sai ya ce la uhibbul afilin, ba na son masu bishewa. Nan wajen malamai sun yi maganganu, amma farkon abin da zan so mu gane, in muka lura da yadda Annabi Ibrahim ya kafa hujja a waɗancan biyan na bautan gumaka, ya rusa ma'anansu ne kai tsaye. Wannan ba abin bauta ba ne, kai ba mai halitta ba ne, ko? Amma a nan ya yi tadarruj ne da su ta hanyar ya ce to ko wannan ne abin bautan, ko wannan ne abin bautan. To malamai suka ce saboda wannan ayoyin shi ya sa a duk ƙur'ani, wa ma kana minal mushriki na waje biyar ta zo a duk alƙur'ani, bai kasance cikin masu shirka ba waje biyar ya zo, kuma duka biyar ɗin akan Annabi Ibrahim. Ko wa qalu kunu hudan aw nasara tatadu qul bi millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushriki, wa ma kana minal mushrikin a Bakar. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushriki.
Ko wa ma kana minal mushriki a Ali Imran. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushriki a Ali Imran har yanzu. Ko sai a wannan suran, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ko wa ma kana minal mushrikin na huɗu ko? Sai na biyar a suratul Nahl, thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wa ma kana minal mushrikin. Shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga kora shirka. Kuma mu kula, mu kula, Allah ya faɗa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ana minal mushrikin. Ya faɗa Annabi Ibrahim, ayan da za mu gani a gaba kaɗan, wa ma ana minal mushrikin. Amma wa ma kana, bai kasance ba, ma'ana bai taɓa kasancewa ba, bai taɓa kasancewa ba cikin mushrikai. Saboda wannan ayoyin Allah ya sani mun faɗi itlaqiyar Alqur'ani. Alqur'ani tana magana dukkan zamunna ne. Za a yi zamani wasu za su zo su ce ai Annabi Ibrahim da ya ga wannan ya ce wannan ne abin bautansa, da haka ya dan bautawa, iyadu billah, ko a kaukab a cikin binciken shi na isa zuwa ga Allah ya dan bautawa kaukab, ya dan bautawa wata, ya dan bautawa rana, wal iyadu billahi. Manzannin Allah haramun ne yuyuwan shirka a cikin rayuwarsu tun asalinsu. Ba yanda za a yi manzan Allah ya shirka, ba yanda za a yi. Wato ana nufin kafin manzanci, dama bayan manzanci bai taso ba. Wannan shine a kusan ka ce ijma'in malamai. Kai, ba shirka ba, saƙo ma, saƙo ma, babban saƙo. Illa ka san shi saƙo gwargwadon matsayi ne. Zai yi babba ya yi ƙaramin abu sai a girmama shi saboda girman matsayinsa. To amma saƙo ma abin nisantarwa ne, musamman saƙon da yake irzra'i da mutunci. Ko manzo ko kafin manzanci ba zai taɓa yuyuwa ya faɗa cikin ƙazantan abubuwan da al'umma suka sani na ƙazanta ba. Ba na so in ambata saboda ban san haɗa kalmomi ko, amma akwai abubuwa ai da suna khadsh ga mutunci, a ce wane yayi sata, wane yayi zina, irin wannan yayi damfara ko yayi kaza. To wannan ba zai taɓa haɗuwa da wanda Allah yake shiryawa don ya zama manzo ba. To a nan sai Allah subhanahu wataala yake kore mana Annabi Ibrahim alaihi salam a tarihi tun da Allah ya yi shi bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Kada ku yi tahayyulin wannan abubuwan da za su faru da shi ko suka faru da shi a cikin wannan ayar, kamar yadda wasu a tahayyulat ɗinsu suke hayyalawa, don malamai sun yi maganganu kamar guda huɗu akan fassara. Wasu suka ce nazar ne, kamar yadda na faɗa, nazar ne, wato a lokacin yana yaro ne, dan akwai kissoshi ma na ban dariya, zan ce na ban dariya, Isra'iliyat, kuma suna nan cike da a cikin littafan tafsirinmu, cewa wai da aka haife shi, saboda ana tsoron masa sarkin, saboda sarkin ya yi ru'ya cewa wanda daularsa za ta karye a hannun shi Namrud, sai aka ana haihuwa sai aka je aka rufe shi a cikin wani kogon dutse. Saboda haka bai taɓa ganin rana, bai taɓa ganin wata ba, bai taɓa ganin tauraro ba. Sai randa ya girma, mamansa ta zo ta ɗauko shi, da ta buɗe da daddare sai ya gansu. Wannan tatsuniya ce, wannan tatsuniya ce, kuma bai dace da tasawur ba. To saboda haka sai ya fara da nazar, wato yana ko wannan ne ubangiji, ko wannan ne, har ya isa zuwa ga, kuma suna dogara da falamma ra'a alqamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dallin. Saboda haka ai ya nuna cewa ga yana yana neman shiriya, so bai sami, wal iyadu billah. Ba haka wani za mu karanta, za mu fassara ayan a gaba. Wasu kuma suka ce a'a, amma nan masanin malaman ishara ne, suka ce a'a, ai Annabi Ibrahim wannan malakut din ya gani, saboda haka yana nuni ne zuwa ga malakut din, ainihin sani din, ba san'a din ba, a cikin hada rabbi, hada rabbi, hada rabbi da yake cewa.
Jamhurin malamai suka ce abin da yake faruwa a nan, wato sai ka san kissan ka gane me ya faru, sannan za ka gane me Annabi Ibrahim ya yi. Mun ce ana bauta wa mutane, ana bauta wa gumaka, ana bauta wa taurari. To ranan bikin bautan taurari ne aka fito. Mutanen gari sun fito za a yi bikin bautan taurari ne, suna da rana, tun da ka san dama shi bautan taurari ba wani addini mafi daɗewa bayan tauhidi kamar bautan taurari. Ko sai sa ga nan ko bature kwanakin makon nan da muke faɗi duka kwanakin, kamar a ce ranar Sunday ne ko ranar Monday. Kaga Sunday ai ranar wata, ranar rana ne ko? Monday ranar wata ne. Ko daga sunan shi aka sabo. Haka duk sauran Tuesday, Wednesday duka, har Saturday sunan wani gunki ne. Duka sunan gumaka ne. A don haka duka taurari ne da gumaka. Saboda haka ranar bautan taurari ne aka fito ranar. Shi yasa in ka lura, falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban. Ai ya kamata ka tambaya. Ya za a yi a ce, da Allah ku tambaye kanku, na san ba ku taɓa tambaya ba, to yau na tambaye ku. Ya za a yi a ce dare ya yi duhu kuma ya ga tauraro? Ina ya bar wata? Ba san ko an fahimce ni ba. Ina ya bar wata? Ai wata ya kamata a fara gani kafin dare ya duhu. Sai kuma bayan an faɗi wannan, sai kuma aka ce falan mara alƙamara bazigan. Kaga ranaku ne, akwai ranar bautan tauraro kamar dai yadda yake a cikin wannan addinan na Rumawa kafin su Igrikawa ka duka waɗannan Latinawa duka, har da duka mutanen Europe da Larabawa da mutanen India da duk al'ummu sun shahara da bautan ranakun bautan mabambantan taurari. Akwai ranar bautan wata, akwai ranar bautan rana, akwai ranar ganin Sunday, Monday haka. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka da aka fito ranar bautan tauraro, kuma ka lura masanan Larabci, falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, kaga wani tauraro, dan cikin tauraron ma da wanda suke zaɓa su bauta ma. Ba duk taurari ake bauta ma ba, sukan zaɓi wani tauraro shi suke bauta ma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo siyaƙin da irin wannan siyaƙin da zai nuna maka ya ga wannan tauraron da ake gani a bauta ma. Ba cewa ya yi wannan ne Ubangiji na ba, tambaya ya yi, yanzu wannan ne za a ce Ubangiji na? Haza rabbi, wannan ne za a ce, wannan abin shi ne za a ce Ubangiji na? Yana nan irin shi a cikin Alƙur'ani. Yanzu nan ina shigowa na ji alaranmu yana karanta qalu tallahi tafta'u tazkuru yusufa hatta takuna haraban aw takuna min alhalikin. Ko tafta'u tazkuru yusufa, ai ma'anan shi atafta'u tazkuru yusufa, shin ba za ka gushe kana ambatan? Sai aka cire istifhami, aka kawo shi da sigan tambaya. Ga can kuma a filin Annabi Musa da Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Amma muna karanta, za mu karanta wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, ko za mu karanta da kamar sigan labari, alhali suna cikin irin ayoyin da nagma yanda ka karanta su ne yake fito da ma'anansu. Shin wannan har wata ni'ima ce kake ganin kake da ita da za ka goranta mun cewa ka bautar da banu Isra'ila? Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya. To shine shi ma yayi ana hadha rabbi, wannan ne ubangiji na. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Kaga tauraro ya ɓace, ranan bautan tauraro. Ina fatan mun fahimta, ranan bautan tauraro. Saboda haka ya gaya masu alaman ba tauraro ne abin bauta ba, shine ƙulla da ɓacewa. Duk abin da yake ƙulla a gan shi wata rana, wata rana ya ɓace ba a gan shi ba, to ba abin bauta ba ne da gaske.
Falamma ra'a al-qamara bazighan.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Da ranan bautan wata yayi, shi ma aka zo, kuma ka san dama ba za a yi wannan ba sai ranan da watan yake fitowa da kyau, ko? To ranan bautan wata kuma ya kamata, to shikenan dai, sai ranan da wata yake fitowa da kyau. To da shi ma ranan shi yayi, sai ya ce haza rabbi, ce to wannan ne ubangiji na, wannan ne abin da zan bauta ma. Falamma afala, da watan ya ɓace, sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. Lalle idan ubangiji na bai shiryar da ni ba, to zan kasance cikin mutane batattu. A nan in muka lura, an ruwaita daga Ibnu Jarir, daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, cewa wannan wajen shine hujjan cewa nazar ne, watan yana lokacin kamar yana yaro ne, yana dubawa, sai ya ce kaza wannan ne ubangiji na, ya dawo ya ce wannan ne ubangiji na. Amma gaskiyar magana shine ita wannan ayar ita ce hujjan cewa ba hakan bane. Shi amsan wannan mawqifin na Ibn Jarir, wannan riwayar ta Ibn Jarir cewa wannan bayanin ba haka bane, yana cikin ayar, ko ba haka ba? Tun da gashi da kansa ya ce idan ubangiji na bai shiryar da ni ba, ya jingina shiryarwa zuwa ga Allah, kuma ya ce la'akunanna minal qaumi dallina, zan kasance cikin mutane batattu, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. So da ka nuna baya cikin su, ko? Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam bai bauta ma tauraro ba, bai bauta ba wata ba, wama kana minal mushriki. Saboda haka ya ce idan ubangiji na bai shigar da ni ba, zan zama daga cikin mutane batattu. Na'am, falamma ra'a shamsa
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال لئن لم قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Lokacin da ya ga rana ta hudo, ranan bautar rana kenan, Sunday, Sunday, yanzu an wuce Monday ko Sunday, ranan bautar rana, da rana ta bullo, in aka zo za a yi bautanta. To a ƙa'idansu, a addininsu, shine babban sallah, shine babban sallah, saboda a ido abin da mutum yake gani, rana ita ce tauraruwar da yake gani mafi girma, ko ita ce tauraruwar da yake gani mafi girma. Saboda haka da aka zo ranan bautan rana, aka fito za a yi bautar rana, kuma ka san dama bautan ba su yi sai daidai lokacin hudowanta. Ko yanzu masu bautar rana, in ka lura, ba su yi hatta ya rau shamsa ba zigatan, sai lokacin ta fito ta cika ɗin nan, lokacin suke fitowa su yi tsaface tsafacen su. Saboda haka da aka fito wannan ranar, sai ya ce hada rabbi hada akbar. Ya ce yanzu wannan ne za a ce ubangiji na, yanzu wannan ne za a ce mafi girma, abin girmamawa. So Shi ya riga an nuna mashi malakutar samawati wal ardi, ya riga ya san ranan nan bata fi yar tsakuwan yar karamar, me ake cewa, tsakuwa a gaban wata tauraruwar ba. Saboda haka sai yana mamaki tun da zalika nuri Ibrahim malakutar samawati wal ardi. Dan wasu malamai sun ce ma mi'raji aka yi da shi cikin malakutar samawati wal ardi din. An ɗauke shi ne an kewaya da shi. Shi kuma Allah subhanahu wataala karkace da saurin iska, da saurin green light ne ko da saurin menene aka yi da shi, da saurin da Allah ya nufa. Ko an kewaya da shi cikin gaba ɗaya malakutus samawati wal ardi, ya kewaya. Daga cikin sirrin kewaya wannan na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yana zaune yana aljanna. Saboda haka da ya ga rana sai ya ce haza rabbi haza akbaru, yanzu wannan ita ce za a ce ubangiji na, wannan ita ce za a ce tafi kowane tauraro girma. Wato yana mamaki. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. To yanzu dai duka an gama, ba dai ga ranan ba, ga watan, ga tauraron, duk an yi bautansu. Kuma Annabi Ibrahim ya tabbatar masu da waɗannan abubuwan ba abin bauta ba ne ta hanyar ƙanunu taghayyur, watan ƙanun na caccanzawa, law ɗin caccanzawa. Ina fatan mun fahimta. Ka san duk abin da yake canzawa, ina yawan faɗin wannan, to shi ɗazu ba shi ne yanzu ba. Duk abin da yake canzawa to yana buƙatuwa zuwa ga lokaci. Lokaci na hukunci a kansa. Ina fatan mun fahimta. Lokaci na da sulfa a kansa. Duk wani abu da yake canzawa wanda yanzu daban da ɗazu, abin da yake ɗazu daban da yanda yake yanzu, to lokaci na da ƙahariya, lokaci na da sulfa, lokaci na da ƙarfi, lokaci ya fi shi ƙarfi. So da lokaci na jujjuya shi. To shine ƙanun ɗin da Annabi Ibrahim ya masu amfani da shi, ƙanunu taghayyur wa tabaddul. Duk abin da yake juyawa to akwai abin da ya fi shi ƙarfi yana juya shi. Saboda haka to wannan abin ba abin bauta ba ne. Da haka duk gasu sun bayyana kuma duka sun fito sun ɓace, don haka dukansu ba abin bauta a cikinsu. Saboda haka inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga abin da kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da shi a cikin bauta. Wata latifa a nan wajen, ka san malamai suna bambanta shi ma dai cikin a ajib ɗin Alƙur'ani ɗin. Ɗan adam daga baya ya zo ya gane akwai najmu, akwai kaukabu. Najmu shine tauraron da shi kanshi haske ne, shi kanshi haske ne kamar ranan ita kanta. Akwai kaukabu kamar duniya, wanda shi kanshi ba haske ba ne, amma jism ne wanda idan haske ya reflecting a kansa sai shi ma ya haska, sunan shi kaukabu. To in ka lura haka Annabi Ibrahim ya jero su, da farko kaukabu ya faɗi ya gani, ba najman ba, saboda za a zo a ga kuma najmu shine shamsu. Ko saboda haka an ga duka nau'o'in. Shi kuma kaukabu yana karɓan haske ne daga wani, shi kuma shamsu yana ba da haske ne daga kansa. To da mai karɓan haske daga wani da mai ba da haske da kansa, dukansu ba abin bauta a ciki, saboda ƙanunu tagayyuri wa tabaddul. Don haka dukansu ba abin bauta ba ne. Annabi Ibrahim ya ce musu inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga abin da kuke hada Allah subhanahu wa ta'ala da shi a cikin bauta. Za mu hakura haka. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikeen. Insha Allah gobe za mu ci gaba daga nan. Ayoyin suna buƙatan wato bi a hankali fiye da yadda muka yi ma. Fiye da yadda muka yi, amma dai muna fatan Allah ya sa mun ɗan ya ba mu daman ɗan ba da mabuɗai da za a buɗe fahimtar waɗannan ayoyin.
Wannan ya ce, don Allah ina son ƙarin bayani, ban san me yasa aka turo min tambayan ba, kila ta gaggawa ce, akan kasarun azahar da la'asar a lokacin azahar ko la'asar. To, idan yana kan tafiya zai iya kasarun azahar da la'asar a lokacin azahar. A malaman Malikiya na da sun tafi akan cewa sai in yana kan tafiyan ko jadda bihi sayr ko a wato ko tafiyan takan kama, zai shiga jirgi, jirgin shi ƙarfe 1 zai shiga, an fara kiran boarding, zai iya haɗa azahar da la'asar sai ya je ya shiga jirgi ya tafiya. A koko yana cikin tafiyan sai lokacin azahar ya shiga, zai iya haɗa azahar da la'asar sai ya koma mota ya ci gaba da tafiya. A haka kuma akwai abin da ake cewa aljam'u suri. Wannan wata jam'i, wani nau'in jam'i ne wanda malaman Malikiya suka fi shahara da ita saboda girmama lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai su ce to zaka iya sai ka bari sai waqtul ishtiraki. Mun san waqtul ishtiraki, lokacin da azahar da la'asar duka lokacin su ne. To tun da raka'a huɗu ne ko na hadisin lokacin da inuwan komai ya kai tsawon sa daidai, to kaga lokacin azahar ne, lokacin la'asar ne a hadisin Jibril. To tun da kasur kuma yake yi, to sai ya azahar raka'a biyu, ya la'asar raka'a biyu, kaga yayi kowace a lokacin ta. Idan ya jinkirta yayi a lokacin la'asar saboda wato lalura na tafiya, shi ma dai duka jam'i ne, ya halatta matukan yana cikin tafiya ɗin. Ya zama jam'in jinkirtawa. Ya ce idan mutum ya sami tahiyya a sallar Juma'a, zai cika sallah ne ko shi ma zai raka a biyu ne? Wato wasu tambayoyi idan ana yin su a za a yi dariya, amma ba abin dariya ba ne, abin tausayi ne sosai da gaske. In dai har irin waɗannan tambayoyin har yanzu al'umma na buƙatan su, to ya nuna akwai aiki har yanzu a gaban malamai. A abin da muka buɗe karatunmu da shi ko, malamai suna da wajibi mai girma da bai kamata su shagala da wasu abubuwa koma bayan wannan wajibin ba, don ba su gama kyautata wajibinsu ba. Shi kuma ginin al'umma kamar ginin jikin ɗan adam ne, kowane gaba yana wajibinsa. In ka ɗauki malami a matsayin zuciya, aikin ta raba jini da sauransu a sassan jiki, ba dalilin da za ta dage sai ta zo ta gani ta yi aikin ido, ko sai ta zo ta yi aikin ƙwaƙwalwa. Ta bar ƙwaƙwalwa ya yi aikin shi, ta bar ido ya aikinsa, ta bar hannu ya aikinsa, ta ci gaba da aikinta na raba jini. Ko saboda inda ginin al'umma ya aje ta kenan. To malamai suna da amana mai girma wallahi na gadan annabci. Al'ulama warasatul anbiya, na gadan annabci. A yanzu fiye da kowane zamani, faɗa wa al'umma gaskiya, jansu da kusantar da su da Allah subhanahu wa ta'ala, da samar masu da abin da muka faɗi na al'amurin ruhi, kamar yadda muka faɗa, wanda inda za a same shi, inda gwamnati tana da lissafi, ko da yake yanzu ministries ɗin ma da gwamnati ta riga ta yi ɗin ma aka samar da su da dokan ma, suna cewa ba a ba su budget, ko suna cewa 1% suka samu ko ƙasa da haka. To da wai zan ce da gwamnati za ta yi wa malanta ministry, to amma kana ji a ministry kuma ba budget. A wato abin da nake nufi da za a yi wa malanta ministry, za a ware wa malanta budget mai girma, domin idan malanta malamai suka yi aikinsu, institution ɗin malanta suka yi aikinsu, da yawa daga matsalolin da al'umma take fama da shi ba za a kai zuwa gare su ba. Yanzu ka ɗauki zauren sulhu, zauren sulhu. Ai alƙalai da yawa sun faɗa ko, tun da aka ƙirƙiri zauren sulhu a kotu, ƙabaya da yawa an warware su wanda da suka ƙici suka ƙi cinyewa, amma ta hanyar sulhu. Domin shi alƙali ana nasara a case a gaban alƙali, amma ba a nasaran zukata, ba a samun zuciya a gaban alƙali. Za a yi nasara a fito kuma ana hararan juna, da wanda ya nasara da wanda aka yi nasara a kan shi, ko ba haka ba? Amma a zauren sulhu za a gama a rungumi juna. Shine aikin malami, shine aikin malami, ya hana a kai zuwa ga faɗan da za a yi sulhun ma. Idan kuma har ya faru an yi, to ya yi sulhu ta yanda duniya zamantakewa za ta ci gaba da kyau.
Ya ilmantar da ɓarawo, ya hana shi sata, ya ilmantar da mashayi, ya hana shi shaye-shaye. Malamai suna da wajibi mai girma. Kuma idan ba mu gyara wannan institution ɗin mun yi abin da ya wajaba ba, to tabi'an, Allah ya kare mu, tabi'an al'umman da take zame kafa da mu kanmu duk zai taru akan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masu wajibin tauƙi anillah. Allah ya gyara mana. Ala kulli halin, mutumin da ya sami tahiya bai sami sallah ba, zai yi raka'a huɗu. Wannan yana tambaya, mutumin da ya saba yin raka'a nafila raka'a 11 har da shafa'i da wutri, sai ga Ramadan ya zo, kuma an ce duk wanda ya bi liman an yi asham da shi har an yi shafa'i da wutri, to idan yana son yin tsayuwar daren da ya saba, ko zai iya ci gaba da rakawo'insa da ya saba yi? Zai iya ci gaba, zai iya ci gaba sosai. Kawai abin da ake so dai ya bacci akan wutri, sai ya ko dai ya yi raka'a ɗaya ta shafa'a masa wancan wutrin da ya yi tare da liman, ya yi raka'a ɗaya ya sallama, wancan ta zama shafa'i kenan ita ma, sai ya ci gaba da nafilfilinsa. Idan ya yi 10 sai ya ƙara raka'a ɗaya, sai ya zama ya kwanta akan wuturi. Ko kuma kawai ya raka'a 10 ɗin ko 12, shikenan an haɗa da wanda ya tare da liman da wannan da ya shi kaɗai, in an haɗa su, idan tare da liman 13 yayi, yanzu ya yi 10, kaga dai 23 yayi, har yanzu dai akan wuturi ya yi bacci. Allahu a'lam. Wannan ya ce, menene hukuncin musulmi masu foundation suna nunawa a social media? To kila suna neman taimako ne, kila suna neman a taimake su ne. Yana da cikin hanyoyin da za a tallata ayyuka, ba laifi ba ne ku tallata ayyukan ku, kila ku sami wanda za su taimake ku. Amma dai ka mutunta wanda kake baiwa ɗin, shi ma yana da haƙƙi, yana da mutunci da ya kamata a kare masa. Ko kada ka je za ka ba mutane ana ɗaukan fuskansu kana ba su, za ka iya yi ba tare da an ɗauki fuskansu ba, kila amana ne, kila an aiko shi ne. Ko kamar yanzu shan ruwan da ake yi, kaga ai wani ne ga nan ko har da sunan shi ma, amma abbreviation. To kaga ai yana da haƙƙin a kai masa ya gani cewan abin da ya sa a yi an yi. Ba laifi ba ne idan an ɗauki hoto, amma za a ɗauka sai a iya ƙoƙari a mutunta waɗanda ake ba ta hanyar ba sai an yi exposing fuskokinsu da kyamara, an ɗauki hotonsu an gansu ana ba su ba. Suna da mutuncin da ya kamata a kare musu. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato cikin dare, cikin dare suke zuwa masallaci, ba a san wa ya kawo ba, ba a san wa zai ɗauka ba. Cikin dare suke zuwa masallaci su aji abin da ake buƙata, sai su aji abin bukatan cikin dare, lokacin ba fitillu, ba fitillu, balle a ce an gan shi. Cikin dare zai zo ya aji abin da ake buƙata. Na san wani attajiri a Zaria, Allah ya ji kansa da rahma, haka yake yi a masallatai masu itikafi. Sai ya daidaici daidai lokacin da ya san duk yawanci an yi bacci suna hutawa, sai ya zo an kashe fitilla, an gama tarawih, za a dan kwanta kafin a fara tahajjud, an kashe fitilla, sai ya zo ya ta bin darduman mutane yana aje envelopes, ya ta bin darduman mutane yana aje envelopes, kuɗi mai yawa kuma a wancan lokacin, kamar ka ce 100,000 100 ko 200 a yanzu. Zai ta ajewa, sai ya ajewa kowa cikin masu itikafi a masallacin, sannan ya fita, sai wanda Allah ya sa ya hango shi zai gane shi ne ya zo ya yi. Amma yanzu sai ka ga abin bakin ciki, har 'yan siyasan da haƙƙin ka ne ma, wajibin ka ne, dukiyar ka ce, amma sai ga wai ɗan siyasa ya zo an makala kyamara yana ba mutane, kuma ba hankali ba ga mutane masu mutunci ana nuna su a kyamara an wulaƙantar da su. Kuma ina yawan faɗi, wulaƙantar da malami wulaƙantar da addini, domin shi girmansa daga girman addini, girmansa daga girman addini. Saboda haka ba ya da wani girma banda addini.
Saboda haka idan ka wulaƙantar da mutanen addini, to addinin ka ƙasƙantar. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Ina yawan ba da kisa, a yi haƙuri da sauran. Na wani bawan Allah ko da wani mutum ya zo wajensa neman taimako. Ya shiga gida ya fito da abin da zai bashi, amma sai ya kawo yana kuka. Yana kuka. Ya ce, "Lafiya na tambaye ka ka bani, ka zo kana kuka? In ba ka so ka bani, ka bar shi mana." Ya ce, "Wallahi ba haka ba ne." Ce, "Wallahi ba haka ba ne." Ya ce, "Ina kukan damuwa ne da ban gane kana buƙata ba, har na barka ka taso da kanka ka zo waje na ka tambaya. Ya kamata a ce na gane kana buƙata, na kawo maka cikin sirri, ba wanda ya sani daga ni sai kai." To saboda gaskiya exposing mutane a kyamara ana ba su abu a wulakantar da mutuncin su ne, wanda kuma wannan mutuncin yana bukatan a kare musu. Shi yasa shari'a ma ta bambanta sadakan nafila da sadakan farilla. Sadakan farilla wajibi a sanar, ba a nuna wanda aka ba ba, a sanar da bayarwa, kamar zakka kenan. Amma sadakan nafila, to yanda ake son ɓoye sallan nafila, to haka ake son ɓoye sadakar nafila. Da haka duk sadakar da take nafila ne, a yi ƙoƙari a ɓoye ta iya ƙoƙarin gwargwado. Amma shi kuma ɓoye fuskan wanda ake ba, wannan haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne. Tallata shi ga duniya cewa ga shi ya zo ya bi layi kana bashi, ko ya zo kana miƙa masa ana ganinsa, wannan kuma cin mutuncinsa ne. Duk da yawa daga cikin matalautanmu sun shiga wani hali na ɗimuwa da ba su ma san wannan mutuncin nasu ba. Ana ba su ma suna ganin kaman alfarma ake masu, ana ba su haƙƙinsu suna ganin kaman alfarma ake masu, alhali haƙƙinsu ne, wallahi haƙƙinsu ne. Sun cancanci fiye da wannan ma, sun cancanci fiye da wannan. In dai har Bature, za mu karanta ayan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin kila gobe gobe insha Allah. A wannan ayar kadai ta isa a ce tun daga gobe har ƙarshen Ramadana ita kadai ake bayani. Wallahi ta isa, ta isa. Har Bature ya gane wai ya kyautata wa zaune gari banza da mara aikin yi hanya ce ta tabbata ta istitbabul amn, ta samun cikakken zaman lafiya, kada kowa ya rasa aƙalla abin da zai ci. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Aƙalla abin da zai ci kar ya rasa shi. Kuma muna da wannan arzikin, mu ma muna da wannan arzikin, ba dan ɗaiɗaiku sun danna haƙƙin miliyoyi ba. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مدينة.